To masu kallonmu da sauraronmu a wannan shafi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka bayyana kai tsaye, muna tare da shugaban hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta Najeriya, Muhammad Kashifu Inuwa, wanda na san dai sunansa ba ɓoyayye ba ne ga duk mai bin harkokin sadarwa a Najeriya da ma wasu ƙasashen, musamman la'akari da yadda irin ƙoƙarin da ofishinsa ke yi, ba a ji shi yayi shiru ba gaskiya. So kuma kai tsaye yanzu suna birnin Dubai, inda suke halartar wani taron bunƙasa fasahar sadarwa wanda ake yi na duniya, wanda kuma Najeriya ta samu halartar wannan gagarumin taro. Har ma kuma kamar yadda nake gani ko kuma labarai suka gabata, akwai 'yan Najeriya da dama waɗanda sun taka rawa a wannan taro da ake yi har sun kai wani gaci da na san shi Muhammad Kashifu Inuwa shine zai mana ƙarin haske akan wannan a matsayi da 'yan Najeriya suka kai. Muhammad Kashifu Inuwa, kana ji na?
To, ina jin ka. Ka ƙara mun sunan nawa, duk da yake dai Muhammad ɗin ne, amma officially dai Kashifu Inuwa Abdullahi ne.
Ok, to shikenan, wannan watakila na yi la'akari da ɗan musulmi ɗan Muhammadu ne. Watakila shi yasa na makala Muhammadu.
So, Asima is Muhammad Kashifu.
Yawwa, Kashifu Abdullahi Inuwa. Masha Allah. So, sunana Nasiru Salisu Zango, zan gabatar kai tsaye. Farko za mu so mu ji menene ya kai ku wannan birni na Dubai a halin wanda kuke a cikinsa a halin yanzu.
To, Malam Nasiru, mun zo ne domin mu kawo Najeriya ta yi participating a wannan abin da ake kira GITEX, Gulf International Technology Exhibition. Wani taro ne wanda shine babban taro na duniya da ake yi akan harkar fasahar zamani. So, a wannan taro za ka ga mutane daga ƙasashe daban-daban masu harkar fasahar zamani za su zo su yi baje kolin abubuwan fasahar zamaninsu. Sannan kuma gu ne da za ka haɗu da mutane ka koyi yadda suke abubuwansu. Sannan kuma mutanenmu masu fasahar zamani, masu ƙananan kamfaninnika, za su samu sa hannun jari, da kuma waɗanda suke da fasahar zamani wanda ake kira startup, harkar innovation, kuma akwai abin da ake kira Supernova Challenge Pitch, wani gasa ce da ake yi na duniya da za a haɗu a fitar da mutane masu fasahar zamani a duniya wanda fasahar su ta kai a jinjina musu. So wannan shekara shekara ce da Najeriya an yi participating sosai, wanda su waɗannan startups ɗin akwai kusan 32 da suka zo daga Najeriya. Akwai wanda gwamnatin tarayya ta biya musu, akwai wanda Lagos State Government ta biya musu, akwai wanda haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya, hukumar mu ta NITDA da Dubai World Trade Center suka kawo su. Akwai kuma wanda haɗin gwiwa ne tsakanin hukumar mu ta NITDA da JICA, Japan International Cooperation Agency, wanda muke haɗin gwiwa da su kuma don bunƙasa harkar fasahar zamani a Najeriya. So cikin abubuwan farin ciki da muka samu a wannan shekara shine a cikin startup ɗinmu da suka zo, akwai waɗanda sun yi signing deal na investment, akwai wanda sun samu masu sa hannun jari wanda har kuɗi ya kai dala America miliyan 10. Sannan akwai kuma a cikin su startup 32 da muka zo da su, guda tara sun samu shiga har semi final da aka yi na wannan gasa. Sannan daga cikin taran nan biyu yau ɗin nan za su yi final. To shi ne abin da nake ce ma nan da minti 10 zan je ni gun, koma in ce minti 8. Don haka yanzu maybe muna da minti 3 mu gama wannan hirar da kai, saboda in je in yi supporting ɗinsu.
Masha Allah, alhamdulillah, tunda dama takaitaccen lokaci ne da mu, abin da zan so in ji, na san masu sauraron mu ma za su so su ji, shine akwai ƙasashe irin su Japan da Korea da su sauransu wanda suna halartar wannan taro. Don hakan aka yi magana irin waɗannan ƙasashe, za ka iska cewa ƙasashe ne da suka yi shura a ɓangaren fasahar sadarwa. Ta yaya aka yi kuma Najeriya da ake ganin kamar muna baya-baya har aka kai ga mun kai fagen kusa da ƙarshe a wannan gasa?
Ai Najeriya ma ba baya baya muke ba. In ka duba Afirka, Najeriya ita ce ta ɗaya. Duk haka fasahar zamani Najeriya ita ce take leading na Afirka. Kuma shi harkar fasahar zamani harka ce da ake kira harka ce ta talent da skills da kuma harkar entrepreneurship, wanda a bincike da yawa nuna 'yan Najeriya a duniya su ne a gaba wajen harkar entrepreneurial spirit. Wato haka a ce ƙudirin mutum ya fara kasuwancinsa, a Najeriya a duniya ita ce ta gaba. So a harkar talent shi ma in ka duba Najeriya ai ba yau muka fara irin wannan ba. In ka duba a harkar wasanni, Najeriya ƙasa ce da ta yi suna wajen producing mutane masu talent. In ka duba a harkar music, Najeriya nan ma ba a barin ta a baya. To don haka harkar fasahar zamani ma Najeriya tana gaba, tana cikin wanda ake gogayya da su. Saboda harkar talent, mu yanzu muna so Najeriya nan da shekara ta 2030 ta zama a duniya ma Najeriya ake zuwa a nemi masu kwarewa na fasahar zamani. So su ƙasashen da ka lissafo sun fi mu ci gaba ta wajen wannan development, ba in ta harkar talent ne mutane masu ƙwaƙwalwa ba su fi mu ba. Don haka muna so mu yi amfani da wannan kuma Najeriya ta zo ta fara gogayya da su nan ba da jimawa.
To a gurguje, watakila zan zama wannan ita ce magana tambaya ta ƙarshe domin mu baka dama ka tafi wajen abin da shine muhimmin abin da ya kai ka wannan ƙasa. Yankinmu nan na arewacin Najeriya kamar an ban mu a baya a Najeriya ɗin. Wane ƙoƙari za a yi wajen mu ma a taho a ƙara bunƙasa abubuwan, duk da dai ina ganin ƙoƙari da ofishinka yake yi a sassa daban-daban wajen makarantu da sauransu?
Ba a bar mu a baya ba. A shekara ta 2029 da muka zo wannan gasar, wanda ya ci gasar a duniya gabaki ɗaya ɗan arewacin Najeriya ne, ɗan jihar Katsina ne. Shi ya ci a harkar artificial intelligence. To kaga ai ba zancen an bar mu a baya. Kawai dai an fi mu yawa ne, but amma wajen fasahar zamanin mu ma muna da wannan kwakwalwar da basira. So abubuwan da muke yi, gwamnati take na kafa santoci da horaswa, shi zai taimaka arewacin Najeriya shi ma ya farfaɗo ya fara gogayya da kudancin Najeriya insha
To mun gode ƙwarai, amma wai wani ɗan tuntuɓe daɗin gushi maganan mata zan ma wai ana gaba a koma baya daga wannan shi kenan. Wane kira za ka yi ga al'ummar arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya wajen meye in suna da shi?
Ko shi ɗin ma in ka duba harkar fasahar zamani, Najeriya waɗanda suke shiga ciki mata 15% ne. A duk Afirka mun fi kowace ƙasa yawan mata. Ƙasar da ta biyo ta baya ita ce South Africa, su ne da suke da 14%. So a Najeriya kai ka duba muna da mata a wannan harkar da suke gogayya. A cikin startup da muka kawo akwai mata, akwai 'yan arewa su ma a ciki.
To mun gode ƙwarai, amma idan da hali za mu samu dama, na san mutane za su so su yi ma tambayoyi da dama. In an samu dama ko nan gaba ne sai a ba mu dama mu ƙara tattaunawa domin a ƙara faɗakar da mutane. Mun gode ƙwarai a Kashifu Abdullahi Inuwa, shugaban hukumar bunƙasa fasahar sadarwa, wanda yanzu haka yake a birnin Dubai wajen ƙoƙarin ganin cewa Najeriya ta kai wani gaci a gasar da ake yi a duniya.